Kawun tsulo.
Yaron malam.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yau ƙasar nake sha'awa.
Allah ya taimake ka, barka da zuwa.
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
A jama'a alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaya labarin kowa da kowa?
Ai ranka ya daɗe, gaba ɗaya garin nan kaf ranka ta kaf. Ana zaune lafiya. Ana zaune cikin ƙoshin lafiya. An ci an sha ƙarƙashin jagorancinka. Amma Allah ya taimake ka, Allah ya baka yi wallahi, Allah ya ƙara ma lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara ma basira da tunani da hangen nesa da ƙarfin ƙwarin gwiwa riƙe talakawanka. Raka daɗe, wani abu da na hango garin nan, zaman lafiya a garin nan yayi yawa. Mutane a garin nan suna zaune lafiya, zaman lafiya yayi yawa. Ranka daɗe, inda hali ya kamata a ce an rage zaman lafiyar nan. Ai ba zai yiwu a ce kana mai gari kana zaune lafiya, talakawa suna zaune lafiya ba. Ba daidai ba ne, ranka daɗe.
Wato Wato dole a zaɓi ɗaya.
An yi kai da kai kenan. Yawwa.
Ko dai su su zauna lafiya, ni kuma ina cikin tashin hankali.
Yawwa.
Ko kuma ni ina cikin zaman lafiya, su suna cikin tashin hankali ko?
Eh, yawwa. To an ranka daɗe, kai ka zauna lafiya a cikin talakawa a samu wasu.
Na yaron malam.
Allah ya taimake ka.
Shi zaman lafiya da kwanciyar hankali duk abin nema ne, amma waje ɗaya zan yarda da kai. Daga lokacin da al'umma suka samu nutsuwa, to kai kuma a lokacin za su riƙa hangenka suna tunanin ya za su yi maka wani abu. To wannan shine zai sa kawai a ɗauke hankalinsu. So haka yanzu ya kake ganin za a ɗan yamutso wani abu?
Yawwa, to ai ranka ya daɗe. Ni na san yadda za a yi a hargitsa garin. Ya zama da zaman lafiya ya yi ƙaranci. Yawwa, ta bakin na Turawa aka ce divide and rule. Ka san sai an tada hankalin wasu. Alaikum salamu. Yawwa, sannu fa. Sannu sannu.
Bismillah. Allah ya taimake ka.
Eh, an gaishe ki. An gaishe ki.
Wannan wace ce kuma?
Ranka daɗe, Habiba ce. Matar Hadi. Hadi ɗan baƙi mai ƙaton baki.
To. Ah, Hadi mabocin zuwa wannan ƙasar kamar ko?
Eh, shi fa.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Da ranka ya daɗe, wata 'yan matsala ce da take tafi da ni.
To.
Tun da aka yi auren nan in ya ajiye buhun shinkafa da buhun dawa, buhun gero na masara haka. To daga wannan fa sai ɗan magi, sai ɗan gishiri, sai mai. Haka dai za mu ɗan daddafa a ci. Ni kuma da mace ce mai son ɗan lashe-lashe haka. Tun kafin mu yi auren nan na ce masa ni mace ce mai kwaɗayi. Muddin in ba zai ɗan rinƙa siya min abubuwa ina ɗan maƙulashe da su ba.
Kin ga Habiba, na gane zancen naki. Wanda ai ɗan iska, in banda ɗan iska ne, iskancin banza, ya za ka kawo mace to ci kwaikwaiwa ce?
Kin ma kawo kuka inda za a je miki haƙƙinki, ranka ya daɗe.
Za ka kawo mata tsaba?
Bawan Allah nan ya cutar da ita.
Ah? Ya kawai ka kawo ka aje mace kamar wannan ka kawo tsaba.
Saboda Allah.
To tsuntsuwa ce? Kai.
Kuma ma dai abin da ranka ya daɗe, ai an yi ganganci haihuwa da damuna. Shi kansa Hadi, ranka ya daɗe, ai idan ka duba auren yarinya ma kamar wannan ma ai laifi ne. Kuma ya kasa
Duba, duba, je ka nemo min shi.